Taro ne wanda yake mai mahimmancin gasken gaske, saboda taro ne da za mu tattauna kuma mu ji abin da ya kamata al'umma ta yi don ta samu zaman lafiya a duniya, ta kuma samu tsira a lahira. Domin baka da wani gida na uku, in baka duniya to insha Allah kana lahira. Ba wani gida na uku da za a ce kai baka duniya kuma baka lahira, ko da barzakh wani tasha ce cikin tashoshin ƙarasawa lahira, ita ma dai lahira ce. Washe dan adam kullum tunaninsa, in dai yana da cikakken hankali, bai wuce yadda zai inganta rayuwar shi ta duniya da kuma inganta rayuwar shi ta lahira. A taƙaice, wannan mu'assasa, wannan gidauniya, an kafa ta wajen shekara 12 da suka wuce ko 11, a shekara ta 2011 ƙarshe, saboda nazari da aka yi da hangen nesa da aka yi da kuma tabbas da aka samu ba zato ba na cewa matsalolin da muke fama da su a cikin wannan al'umma ta musulmi, to ko shakka babu ba za a taɓa maganin matsalolin ba sai in an haɗu an yi aiki tare. Amma matuƙar muna aiki a rarrabe ko kuma ba ma aikin, mun taƙaitu akan maganganu da wa'azi da nuna damuwa da tsaki cewa al'amura sun su kurkuce, a yi muhadarori da lakcoci, a nuna ɓacin rai game da halin da matasa suke ciki ba tare da an yi komai ba, to an samu tabbacin cewa har abada matsalar sai dai ta ƙaru, ba za ta ragu ba. Saboda haka kuma muka ga cewa matasa, wanda su ne mafi yawancin ayyukan mu'assasa ta shafa, tun daga yara har zuwa matasa, da su ne fa za mu dogara a gobenmu. Duk wani abu da muke buƙata don mu zauna lafiya, don mu samu ci gaba, ba mala'iku Allah zai turo mana ba mu yi ya su mana wannan aikin. A'a, mu dai yaranmu da suke tasowa su ne za su toshe kafafe da kuma guraren da muke ganin cewa idan babu a gurin, to lallai za mu gane kuranmu. Kuma mun lura da kyau, sai muka ga cewa a cikin unguwanninmu, a cikin matasa guda 10, to sai an yi sa'a a cikin unguwanninmu al'umma ta mori 10n nan gaba ɗaya. In ba sa'a ba, a cikin 10n nan za ka samu ƙila biyu kawai za a mora ko kuma ɗaya. Sauran guda huɗu kuma su zama ba sa amfana al'umma kuma ba sa cutar da al'umma. Sauran biyar ɗin kuma su zama su suna ma cutar da al'umma ne, barazana ne su karan kansu akan al'umma. Sai zama wanda zai zama mai amfani ga al'umma kila ba zai wuce ɗaya a cikin dukkan matasa guda 10 da zaka gani ba. Wanda kuma al'umman nan ba ta zama lafiya sai an samu masu rayuwa don ita, ba masu rayuwa don kansu ba. Matuƙar muka cika gari da masu rayuwa don abin da za su ci, don gidan da za su zauna, don motar da za su hau, wannan shine kawai tunaninsu, to lallai wannan shi yake haifar mana da matsalolin da muke ciki yau da kuma wanda za su zo gobe in ba mu gyara ba. Ta yadda komun ƙololuwar da mutum zai kai, matuƙar tunaninsa kansa ne, to wallahi ba zai mana maganin komai ba cikin abubuwan da suke damunmu. Wannan yasa ‘yan uwa musulmi na wannan unguwa da wannan yanki suka haɗu don su yi aiki a haɗe, domin aiki a haɗe yana da albarka, yana da tasiri wanda shari'a ta tabbatar, yau da gobe kuma ta tabbatar da haka. Yasa zaka komun ƙarfin mutum, baya aiki shi kaɗai in yana so ya ci nasara, yakan nemi taimako. Haka komin ƙarfin ƙasa ba ta yin wani aiki, ba ta kutsawa wata rigima ita kaɗai in tana so ta ci nasara. Ku duba ƙarfin Amerika, amma duk da haka ba ta yadda a ce ita kaɗai ta shiga yaƙi, sai ta yi ƙoƙarin nuna cewa a'a, wannan wasu sojoji ne na taron dangi ko kuma na ƙawance kafin ta yi wani abu. To ba yadda za a yi a ce mutum ɗaya ya iya ɗaukar nauyin warware matsalolin wannan al'umma. Laraba suna cewa alkhaitul wahi idan damma ila ghairihi hablun matin. Aka sami igiya siririya ko mun siranta ta, amma in aka haɗa ta da wata da wata da wata, aka haɗa igiyoyi sirara da yawa, sai ga sun zama igiya mai ƙarfin da ba za ta tsinku ba, kuma za a iya ɗaura duk abin da ake so ɗore kuma ya ɗauru. Kisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mahimmancin mu haɗu mai aiki. Sai ma ya ce almu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Ya nuna cewa al'ummar musulmi kaman jiki ɗaya suke. Dan Allah, jiki ɗaya, me ma'ana jiki ɗaya? Yanzu ka tashi kana so zaka je masallaci, da kafar hagu kawai kake zuwa ko ta dama dole ma sai ta zo? Mana duk wani aiki da zaka kowace gaba tare ake aiki. Ido yana kallo, hannu yana ɗauka, hankali yana tunani, kafa tana zuwa, kowace gaba zaka ga tana ba da gudunmawa wajen duk wani aiki da zaka yi. Duk da kace zaka yi aiki da hannu ɗaya, ba za ka iya ba, ko aiki da kafa ɗaya ba za ka iya ba, ko kace zaka yi aiki amma ido ya tafi hutu, shi ba zai shiga wannan aikin ba, hannu ya shi kaɗai, hannun ba zai iya ba. To haka manzo Allah ce mu musulmai kaman jiki ɗaya muke. A jikin ɗan adam kakaf babu wata gaba 'yar zaman banza, kowace gaba tana ba da gudunmawa kafin jiki ya zauna lafiya. Shi yasa kowane mutum sai ya ba da gudunmawa kafin al'ummar nan ta zauna lafiya. Wannan koyarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka aka haɗu saboda ai wannan aiki wanda aiki ne na dole. Aikin mu'assasa, yan uwa, ba aiki ba ne nan an samu lokaci. Wallahi aiki ne na dole mu yi shi.